الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. أما بعد، ‘Yan uwa masu albarka da muka tattaro a wannan maraice na Juma'a, ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya bamu wannan dama na ɗorawa a daga inda muka kwana a darasin nan namu mai albarka, Jami'ul Ulum wal Hikam, sharhin 50 ahadithan min Jawami'il Kalim, a inda muke cikin hadisi na 19, hadisin Abdullahi ɗan Abbas a wasiyoyi da ya yi masa a wata tafiya da suka yi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun ji wasiyar gaba ɗayanta a baya, ya gulam ihfazillaha yahfazak. Daga farko ya fara da inni u'allimuka kalimatin. To mun tsaya akan sharhin wa'alam annama asabaka lam yakul liyukhti'ak. Ka san dukkan wata musiba da kaga ta faru da kai, dama ba a rubuto za ta kauce maka ba. Wato musiba, tare da muna ganinta da sunanta kuma ma'anarta da sunanta, amma Allah yana da hikimomi a gudanar da al'amuransa. Zan fara mana da mu yadda da Allah mai hikima ne, Allah mai tausayi ne, sannan Allah mai adalci ne, sannan Allah Tabaraka wa ta'ala baya yin abin da za ka iya ce ma babu hikima. Sai dai kai ba za ka iya gane hikimar ba a cikin ƙaddara, musamman bala'i ya yanko jiki ya faɗa maka, sai ka ce, ah, to kai fa a wannan kan baka gano wata hikima ba. Ka yadda kai ne baka gane ta ba, amma Allah Hakim ne, baya abu ba hikima. To me ake so in baka gane hikima Allah ba akan ƙaddararsa da ya sabkar a kanka? Ka yadda da abin da hadisi ya faɗa, annama asabaka lam yakun liyukhti'ak, cewa abin nan da ya faru da kai dama can ba a tsara ba zai samu ka ba, bai da yadda zai iya kaucewa, babu hanyar canza shi ko karkatar da shi, dole sai ya faru da kai. To in ka gane haka, ka yadda da haka, wace riba za ka ci? Ai ribobin na da yawa, ɗan uwa. Da za ka san su ma, da wani ma sai ya ce ai gaba ɗaya a harkan imani babu kamar gaɓar da ta kai wannan. Amma yau darasinmu akan wannan gaba zai baje kolinsa, cewa alkhairan da ke cikin musiba. Kun ga musiba sunanta musiba, a kallo na ɗan adam, ta wani alkhairi ke cikinta? Ana neman tsari da ita. To amma ku zo mu ji, ba cewa aka yi ka gayyato ta ba. Annabi rahama ya karantar da Abbas, ya ce ya amma salillah al'afiya. Yasa yana cikin addu'o'in ma'aiki, Allahumma inni as'aluka al'afwa wal afiyata fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali, Allahumma astur aurati wa amin rawati. To mu dibi shafi na 234 daga tsakiya. Shafi na 234 da tsakiya. Bayan aya da ya kawo cewa kar ku zama mushrikai da ba su tuna Allah sai sun ga kansu cikin tsaka mai wuya. Fa idza rakibu fil fulki. Nan kuma qul afara'aytum ma tad'una min dunillahi in aradani Allahu bi dhurrin Hal hunna kashifatu dhurrihi aw aradani bi rahmatin hal hunna mumsikatu rahmati qul hasbi Allahu alayhi yatawakkalul mutawakkilun. An ga ayan, ita ce ayar Suratul Zumar ta 38. To wannan ayan mun yi tafsirin ta a darasin baya, inda za mu tashi wa alam anna fi sabri alama takara khairan kathira. Ka sani cikin ka yi haƙuri akan abin da bai ma daɗi ba a rai na daga ƙaddarorin Allah akwai alkhairi mai yawa, ba ɗaya ba ba biyu ba, mai yawan gaske. Saboda haka in kai a da abi bai ma daɗi ba ba ka iya haƙuri, to ka gane ka yi asara alkhairi mai yawa. Duk abin da ka ga bai ma a rai ba, amma haka Allah ya so, haka Allah ya tsara, to kai ta baiwa zuciyarka haƙuri har ta karɓi ƙaddara Allah a yadda abin ya zo maka. Akwai alkhairi mai yawa. Yani anna ma asaba al-abda min al-masa'ib al-mu'lima al-maktuba alaihi idza sabara alaiha. Yace abin da ake nufi, musiba da za ta shafi bawa, musamman musiba mai raɗaɗi, asarar dukiya, asarar masoyi, asarar aiki, asarar wata dama, al'amarin da yake maktuba, an riga an ruwaito, an wallafo, an ƙaddaro sai ya faru da kai, maktuba alai. Ya ce idza sabara alaiha, to in mutum ya yi haƙuri a kanta, to a nan ne ake batun alkhairi mai yawa. Kana lahu fi sabri khairun kathirun, yana da sakamako mai yawa a wannan haƙurin. Wa fi riwayati Umar maula Ghufra wa ghayruhu an Ibn Abbas ziyada ukhra qabla hadha al-kalam, wa hiya fa in istata'ta an ta'mala lillahi birida fil yaqini faf'al. A cikin waccan ziyada na wani lafazi, idan zaka iya kai mu'amala da Allah ta hanyar yadda cikin yaƙini, to ka aikata haka. Me yadda cikin yaƙini? Bawa ya zamanto mu'amalar shi da Allah, zuciyar shi koɗar, zuciyar shi ba ta tuhumar yana mu'amala da wanda ya munanta mazato. Kun san in ka ji ana wane fa kuɗi na ya tafi, ana ka ƙyale shi bai da wata matsala, yana a'a bari in bi shi, akwai kyakkyawan zato kenan akan shi. To in mun kyautata ma Allah zato, za mu ɗauki abin da muke yi na mu da shi muna da riba fil yaqin, ma'ana mun gamsu baya da wani abu wanda zai yi wanda muke da munanta zato ko zargi ko tunanin Allah fa ba zai mana adalci ba a cikin wannan matsalai, ko mu yi tunanin kamar cewa mu ba mu dai samu natsuwa ba, a riba ɗin natsuwa a rai kuma ta zo fil yaqin. Ya ce duk wanda zai iya wannan to ya aikata. Don haka ka yadda kuma a cikin yaƙini abu ne mai matuƙar wahala. Shi yaƙini ana nufin ka ɗauki abin da yake kila wanda ya kawo maka shi labari ya ba da, amma kai kuma ka ɗauke shi ya fi tabbas zama tabbas. Mu ɗauka cewa darajar sani ta kasu gida huɗu. Wannan ku je mantiki za ku samu bayanin haka. Darajar sani ta kasu gida nawa? Daraja ta farko shine jahilci. Shi kanshi jahilci daraja ce ta sani. Don wanda bai san bai sani ba to matsala ne, ba ma zai nemi ya sani ba. To ka san ba ka sani ba daraja ce ta sani. Mun ji ɗaya? Daraja ta biyu shine ilimi. Darajar sani, darajar ilimi. Kun ga daga rashin sani ake cirawa a tafi ina? Ilimi. Kafin ilimi akwai abin da ake ce ma shakka. Wanda ya baro daga rashin sani gaba ɗaya, shi kuma bai kai sani ba, kana tsakiya.
Shine taraddudi, ko haka ne, kamar haka ne fa, kai anya kuma kamar fa ba haka ba ne. Daga nan sai darajan kuma tabbas haka ne. To ko ita haka ne ɗin sunan ilimi ne, tsororuwanta shine yaƙini. Shi yaƙini kamar a ce ne bayan an yaye yaro ana nuna mai garwashin wuta, sai a ce zafi zafi wuta, ya santa da wannan ma'ana, amma duk ji yake kawai. Yadda mama ta ce, yadda baba ya ce, zafi wuta, zafi wuta. Amma ran nan sai ya mami idanunsu ba wanda ya lura, sai ya ɗan dafa. Na'am? Yanzu ya wuce ilimi. Me ya kai? To, kun ji yaƙini. Wannan yaƙini shine Allah ya ce, "Lau ta'lamuna ilmal yaqini latarawunnal jahim." Saboda haka ana son ka kai martabar yaƙini hatta yakunul ghaibu kal ayani. Yaƙinin ka ya baka abinda baka gani, abinda baka taɓa ji ba, abinda baka taɓa taɓawa ba, abinda baka taɓa lasa ba, a wurinka yafi wanda ka taɓa ka gani ka lasa zama tabbas a cikin zuciya. So ya ce duk wanda zai iya yi ma Allah mu'amala ta arrida fil yaqini falyaf'al. Yanzu mun je yaƙini, to kuma rida shine ka baiwa zuciyarka daman ta karɓi abu karɓa da babu turjiya, babu gaddama, babu ban yadda ba, babu ni, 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 ni ko kaɗan. Ta amshi abun kamar yadda take amsar abin da take maraba da shi, da marhabin da shi, da jin daɗi, da walwala, da ɗoki. To in za ka iya yi ma musiba wannan maraba marhabin, to ka aikata haka. Shi ya sanya akwai mutumin da aka zo aka ce ma wane, Allah ya ɗauran ɗanka. Ya ce, "Alhamdulillah." Aka ce, "Ka kauji mai aka ce?" Ya ce, "Ba mutuwa kuka gaya min ba. Ai yanzu ni abin da nake ji, ƙaunar Allah da ni ta sa ya sanya min shi a cikin ma'auni. In ma da ya rayu, kila ban sani ba ko ba zai zamanto nauyin lada a ma'aunina ba. Amma yanzu ina da tabbas." Kuma Allah ta'ala bai jarraba wanda bai ƙauna. Duk wanda kaga Allah ya jarraba, to akwai alamun ƙaunar Allah tare da shi. Shi yasa hadisi ya ce, "Al'anbiya wa ashaddu bala'an." Annabawa su suka fi gamuwa da fuskantar tsananin jarabawa. Mu dai raki muka fi su. Sannan al'amsalu fal'amsal, yubtala al-mar'u ala qadri dinihi. Sannan a bi baya masu ɗan kamanni kamanni da kusantar irin salo na rayuwar magabata. Aka ce gwargwadon ƙarfin imaninka ake jarraba ka. Wani jarabawar da za a yi masa ya daure, in aka yi ma wani irin wannan jaraba ba zai kai labari ba. Mun gane arrida fil yaqin? To abinda ake so mu yi ma Allah mu'amala kenan, kamar yadda wannan ruwaya ta ce. Wa in lam tastati, in kau ba ka iya kai wannan ƙarfin, to fa inna fi sabri alama takra khairan kathira. To haƙuri akan abin da baka so shi kuma akwai alkhairi mai yawa a kansa. Haƙuri akan abin da baka so martaba ce da bata kai rida fil yaqini ba, can waccan martabar ta tsololuwa. Ita wannan baka cewa irin zuciyarka ta amshi abin da farin ciki, amma kuma baka yadda ka batta ta yi zumbure ba. Mun san zumbure? Irin ni, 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 wai dan me? Kamar wanda za ka je yana cewa, "Mu ba mu san me muka yi ma Allah ba. Abubuwan nan, mu fa muna ɗan samu, sallan nan muna yi a kan lokaci, amma kuma dai abubuwa su ƙi tafiya daidai." Wannan shi ne ake ce ma zumbura. So, Ka yi haƙuri akan abin da ranka baya so, ko da bai kai kai maraba da abin da murna da farin ciki da tara wa bikin walima ba, to aƙalla dai ka kuma a samu wani gungunai a kanka dan Allah ya saukan ma wani abu. Shine as-sabru ala ma takra, yana da alkhairi mai yawa. To ka je ma kai gungunai, Allah zai ji haushi, zai ji tsoron ka ne a ce wane rai ya ɓata rai, kai bari fa a ƙoƙarin maido mashi wannan da ya mutu, in ba haka ba ƙarshen ta a ji jiki, a ji jiki dawa. Shi yasa suke cewa ɗanka ya faɗi jaraba, ka murtuke fuska, daga baya sai aka ce ya ci. Yadda ta zo haka za ta tafi. To mu ci gaba. Sai ya ce wa fi riwayatin ukhra min riwayati Ali ibn Abdullah bin Abbas an abihi, lakin isnadiha da'if. Ziyada ukhra ba'da hadha, tunda ziyada ce in ba ta yi mukhalafa da ma rawahu thiqat ba, ba komai. Wa hiya qultu ya Rasulullahi kaifa asna'u bil yaqin? Yace ya zan in iya samun yaqini? Ya ake samun yaqini a cikin kaddara? To ga fassara nan. Annabi ya ce an ta'alama annama asabaka lam yakul liyukhti'aka. Ka san a ranka cewa wannan abin da ya riga ya faru da ni babu yadda za a yi dama ya kauce. Don haka dama can an tsaro sai ya faru. Wa annama akhta'aka lam yakul liyusibak. Sannan abin nan da ka yi ƙoƙarin ka samu sai baka samu ba, to ka yadda dama ba rabonka ba ne. Fa idza anta ahkamta babal yaqin, idan kai wannan to zaka same ka ka ƙware a fagen yaqini. Wa ma'ana hadha anna husul al-yaqin lil qalbi bil qada'i as-sabiq wa at-taqdir al-madi yu'inu al-'abda ala an yarda nafsuhu bima asabahu. Yace dai ma'anar da za a gane cewa ana yin yaƙini ne ta hanyar shimfiɗa zuciya ta hanyar ta karɓi abin da ya riga ya gudana a baya, da kuma ƙaddara cewa al'amarin ya riga ya shuɗe. To wannan yana sanya ma bawa ya sa zuciyar shi ta gamsu ta karɓi tsarin Allah. Faman istata'a an ya'mala fil yaqini bil qada'i wal qadari 'ala ar-ridha bil maqduri falyaf'al. Dan haka ma'aiki ya ce duk wanda zai iya yayi mu'amala da Allah cikin babin ƙaddara ta hanyar baiwa zuciya natsuwa da karɓa abin hannu biyu, to in za ka iya wannan ka yi. Fa in lam yastati' ar-ridha fa inna fi sabri 'ala al-makruhi khairan kathira. In bai kai iya amsa abin hannu biyu ba, to ya daure kada a gani a tare da shi alamun bai gamsu da wannan tsarin na Allah ba, ko bai yadda ba, ko yana da ja, to cikin daurewa a irin wannan dauriya akwai alkhairi mai yawa. Ya ce to fahatani darajatani lil mu'mini bil qada'i wal qadri fil masa'ib. Darajojin nan da aka ambata guda biyu, ar-ridha bil yaqini fi al qada'i wal qadar, ya ce darajoji ne ga mumini masu amfani. Ga su kamar haka. Ahaduhuma ay yarda bi dhalika, na ɗaya ya yadda da abin. Aka ce farkon shiga ciki ga mace, musamman in aka yi sa'a ƙwarin halitta na shi miji suna da rashin natsuwa da ƙwarin halitta na jikin ita macen a matakin farko, to za ku samu an dinga crisis kenan a cikin jikin macen wadda baƙon nan ya zo ya samu a mahaifarta.
Menene ake ciki? Garkuwar jikinta ce ke son korar wannan baƙon da ya iso wanda ba a gamsu da zuwan shi ba. Tana zidda miyau, ta haɗa da amai, ta koma ba ta son ƙamshi da ake so, ita ba ta son shi. Duk wannan crisis ɗin na hormone shi ne ya jawo mata samun kai a wannan. Amma ba ku mamaki bayan wata ɗaya biyu kuma sai ku ga ta daina amai, ta daina tofin miyau, ta daina tashin zuciya, kuma tana ɗan cin abinci. Me yasa? Me yasa a karmakalla? Aka ce yanzu garkuwar jikinta ta fahimci wannan baƙon ba abin a kore shi ba ne, kuma ko an kore shi ba ma koruwa zai ba, hasali ma ƙara balance yake. To tunda kuwa ba zai koru ba, meye abin yi? Sai a shirya zama da shi haka nan. A yi haƙuri ko? A haka sai ka ga yanzu jikin nata ya haƙura, ya amshi ƙaddara. An tafi a haka. So a cikin wannan, idan ka auna abin da yake faruwa da ɗan adam, ya ce yarda da baƙon ko yarda da halin ko yarda da yanayin, amma matakin farko da dama masu hankali na iya wannan, amma wawa, in ji fa masu wancan kalamin, ba zai gano haka ba sai wuri ya yi wuri, ya ga go no go. Ai kuna ganin akuya. Wani ma kun san 'yan Abuja, wani bai san bambancin akuya da tunkiya ba ko? Akuya ita ce mai jan gashi ko? Tunkiya ita ce mai farin gashi. To akuya idan ruwa ya sauko, ba ta sallama ma ƙaddara, ba ta amsa, za ta yi ta tsalle-tsalle tana ihu, ta ruga can, ta ruga can. Amma daga ƙarshe in ta gane wannan guje-gujen ba zai canza komai ba, ba zai sa a dakatar da ruwan ba, kuma babu inda za ta fake, sai ka ganta kuma ta nabba'a, ta natsu, ta amshi ƙaddara. So mutane ma akwai mai wannan, amma shi Allah abin da ya fi so, farkon da abu ya afku, a samu zuciyarka ta amshi abin da maraba marhabi. In ba za ta iya amsa ba, to ta daure ta haƙura da halin da aka samu kai, kada ta nuna irin gazawan nan da kuma irin tirje-tirje na kamar za ta iya aiwatar da wani abu wajen canza abin. Wata mata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya same ta a makabartar Baqi'a yana shuɗewa, ta tsuguna gaban kabarin ɗa da ya rasu, tana ta rusa kuka. Ya ce, "Baiwa Allah, ki haƙuri." Bata ɗago kai ba, bata gane wa ke magana ba. Ta ce, "Ilaika anni, tafi ƙyale ni kai bawan Allah, kai baka san zafin mutuwar ɗa ba." Baiwa Allah bata san ma'aiki alaihi salam ‘ya'yan shi duk sun rasu ba. Amma take nuna masa ita kaɗai ta san me take ji. Ya ƙyale ta ya wuce. ‘Yan baya suka ce mata, "Ke kin kausan wa ke maki wancan bayani?" Ta ce, "Waye to?" A ce, "Annabi ne sallallahu alaihi wasallam." Irin abin nan na mata, mun shiga uku, ashe ku ba ku gaya min ba. Ai wallahi shi ne. To ya zan in same shi? Aka ce ya shige gida. Ta taho a sukwane, ta kai ga isa gare shi take cewa, "Wallahi na yi haƙurin nan da ka ce in yi haƙuri." Ya ce, "Ya baiwa Allah, ki sani innama sabru inda sadmatil ula." Haƙuri da Allah yake maraba da shi shine sadda aka yi ayam abin ya afku, a ganka fes ka amshi yin Allah. Amma wani za ka samu ya gama haɗa huska, ya gama ɗacin rai, ya ƙi amsa sallama, ya koma yana ta, sai daga ƙarshe ya ga baya iya canza komai. Ya ga haɗa huska bai iya sa Allah ya ce, "Kai, gayan nan fa, kada a ji jiki, bari a mashi yadda yake so." So da ya gane dai abin ba zai abin ba, sai ya ce ya haƙura. To an ce wannan ya makara makara mai yawa. Ba za a ce ya rasa ladan haƙuri ba, Amma da ya yi shi a matakin farko, to ya da ya fi. Ka nuna cewa Allahn da ya amsa ya isa ya amsa, kuma ni da abin da ya amsa duka nashi ne. Shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa ya ce abu na farko da ake son mumini ya siffantu da shi, ay yarda bi zalik, ya ji ya yarda da wannan tsarin na Allah, da wannan abin da Allah ya afkas. Wa hadhihi darajatun aliya rafi'a jiddan. Yace wannan daraja ce mai ɗaukaka, mai girman gaske, ta ƙololuwa, amma ba kowa ke iya ta ba. قال الله عز وجل: ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله يهدي قلبه. Allah ya ce ba wata musiba da za ta afku sai da izinin Allah, sai da tsarin Allah, sai da sanin Allah. Wa man yu'min billahi, wanda ya baiwa zuciyar shi haƙuri, ya yarda da Allah, yahdi qalbahu, shiriya ta samu zuciyarsa, ya samu saiti, ya gane abin da ya kamata. Kenan me ya akasi? Wanda ya ƙi amsa Allah, ya ƙi maraba da yin Allah, ya ƙi maraba da ƙaddara Allah, to shi ne ya afkar da zuciyar shi a cikin ruɗu. Don haka shi ne akasin mafhumul mukhalafa na wannan aya. Ƙala Alƙama, ɗaya daga cikin malaman tafsiri na makaranta Abdullahi bin Abbas, ya ce hiyal musiba tusibur rajula. Nan shine ya ce misalin shi shine musiba da za ta afku ga ɗan adam. Fa ya'lama annaha min indillah, sai ya ji a zuciyar shi ya san Allah ne da saninsa wannan abu ya faru. Fa yusallimu laha, saboda haka sai ya miƙa wuya, wa yarda, yayi maraba da abin. To shine ma'anan wa man yu'min billahi yahdi qalbahu, in ji Alqama. Zuciyarka ta amshi abin, ta walwala a sababin abin, kada ta nuna Allah bai isa ba. Yanzu bari in mana misali mu dawo akan mu kan mu da muke mu ɗin. Kana da ɗa, ko? A ce ‘ya'ya biyu, sai ka same su akan handsets suna kallon abin da ka masu kashe ba ka son ka ga suna kallo. Saboda kai punishing nasu, sai ka amshe wayoyin. Yaran nan biyu, ɗaya sai ya nuna maka, "Baba, wallahi ka isa, kuma ni na sallama abin nan da kai tabbas ƙauna ce ta sa ka mana haka. Saboda haka ba zan taɓa nuna hushina ba, kuma na yadda na yi ɗa'a baba, radda duk ka ga ya dace ka iya maido mana wayan nan." Ɗaya kuma sai ya fara, "Mu baba wallahi kukan kawo yawa, abubuwa suna tafiya da saiti, kawai ku zo ku takura ma jama'a, billahi lazi kowa ma ya san yarintar taku." Iye, baban naka? Kai ta gungunai, inda kake shiga ba nan kake fita ba, har ya kai ga cewa in ubanka ne, in kai ne ubana, ba ni ne ubanka ba, ka je kai duk abin da za ka yi, an amshi ba a baka. Cikin biyu kuna ganin a wanne ne mahaifin nan zai kalla a matsayin ɗa na kirki? Na'am? To duka ba mu ba ne a babin ƙaddara wurin Allah. Mu duka wannan na biyun ne. Allah ya amshe, kana gungunai inda duk ka tsuguna, wannan abin da Allah ya afkan ma kake labari. Kwatankwacin yaron nan na biyu da ke gungunai, da ke ganin ba a mashi adalci ba, da ke ganin baba bai kyauta ba. Amma na farko da ya ce, "Baba ka isa," Allah haka yake so ka ce, "Allah, da ni da kayana duka naka ne. Saboda haka amsan nan da kai ma abin, ni na sani akwai hikima." Kaga shi yaro na ɗaya ya ɗan yi wani abu da yake nuna kamar ya gane hikimar baba so yake su gyaru. Hikimar baba so yake yi su tsira duniya da lahira.
To hikima Allah a ƙaddarar shi ta fi ƙarfin hikimar baba a amsa handset a hannun yara. Amma babu wanda Allah ke ni'imtawa da ya gane hikimar a matakin farko. Ina ga ya ishe mu misalaka ya halaka. Khadir ko? Abokin tafiyar Annabi Musa. To ƙarshe yake cewa, amma Allah da ikonsa da hikimarsa sai ya ɗauke wannan yaro don ya canza masu mafi tsafta, mafi dacewa, mafi tarbiyya, mafi saiti, wanda zai jawo su su shiga rahama, shi ya shiga rahama, duka su ƙare zuwa ga samun rahama. Yanzu zai yiwu ka iya ganewa an ɗauki ran ɗan jinjirinka ka ce, "Kai, yanzu wace hikima ke cikin wannan yaron da bai ji ba bai gani ba?" Kila kuma da ba kai sa'a ba, kila da kidnapping ne, kila da goje ne, ɗan daba. Amma ba za ka san komai ba, Allah shi ya sani. Shi yasa ya ce, "Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun." Dan haka ku zo mu tafi na ɗaya, yarda da abin da Allah ya cewa shi ya fi fiye da abin da kai baka gane ba. Fa yusallimu laha wa yarda, ka sallama kuma ka yarda. Wa kharraja Tirmidhi min hadisi Anas an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, "Inna Allah idza ahabba qauman ibtalahu." Allah idan yana son mutane sai ya sabkan masu da jarabawa. In yana ƙaunarsu sai ya sa masu jarabawa. Wani zai ce, "Anya, a ce Allah na son ka kuma ya ɗora ma larura, ya ɗora ma ƙaddara?" Ga shi nan dai gabanka hadisi ne. Inna Allah idza ahabba qauman ibtalahum. Allah idan yana son bayi sai ya ɗora masu jarabawa. Irin fa laruran nan na rayuwa, a amsha 'yan kuɗinka, ka wayi gari ba na koko, ka tafi nema a ce baka samu ba. Kai ta jin kai, kai dai wannan abubuwa sai a hankali. To ƙauna ce, kuma haka shi Allah yakan nuna ƙaunarsa. Faman radiya, wanda ya amshi hakan hannu biyu, falahur rida, zai gamu da yarda Allah, zai gamu da maraba marhabin a wurin Allah. Muna tare. Wa man sakhita, wanda ya hau gungunai, ya haɗa huska, ya murtuke, ya ɓata rai, falahu sukhutu, shi ma zai gamu da irin wannan daga Allah. Kun ga kamar yadda na ce mana, yara biyu aka amshe ma handset, ɗaya ya sallama, ya yi maraba, ya ga baba ya isa, kuma yana iya yiwuwa akwai ma abin da shi bai san hikimar ba, amma dai bai da ja. Kun ga wannan shine famar radiya. Me ya samu daga baba? Falahur rida. Wancan kau da ya dinga gungunai fa, sakhita. Me ya samu daga baba? Falahu sukhut. Shi ma ya gamu da hushin baba. Har da banka zagi, in kai ne ubana ka ɓata, ba za a maido ma ba, tunda baka da kirki. To sai na ce mana galibi wannan na ɓangaren rashin yardan, ko da ba mu ce wai ba mu yarda ba, ba ka iya ce ma Allah ba ka yarda ba, amma in ka dibi takon mutum baya nuna ya yi maraba da yin Allah. Kai ba ma ya ganin Allah ya isa ya amsa. Ko dai ya ga abin ba adalci, kamar yadda nake ce wasu kan ce, "Allah, mu ma fa muna sallan nan. Ya za a ce wai mu ba za a raga mana ba? Sallan nan muna yi a kan lokaci, kuma gwargwado muna ɗan kiyayewa, amma kuma duk da haka a ce ba a ƙyale mu ba." Wai wani ake ce ma, ban dai san tatsuniya ko gaskiya ba ce ba, ya je Makka ya mutu, ya ce, "To Allah, kana nesa ma ya damƙo ka, bare ka je inda yake." Wai ana shi fahimtar. Saboda haka wanda ya yi hushi da yin Allah to zai gamu da hushin Allah. Wanda ya gamsu ya amshi tsarin Allah to zai samu yarda Allah. Wa kana Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yaqulu fi du'a'i, Annabi rahma yakan faɗa a cikin addu'arsa, na gaya mana wannan a baya dan dai mun manta. As'aluka rida ba'da al-qada. Allah, ina roƙonka Gamsuwa bayan zartar da hukuncinka a kaina, ma'ana in nuna na amshi hukuncinka. Kun san kamar wancan da aka amshe ma handset. Shi mahaifi ya yi hukunci ne, kuma so yake ya ga 'ya'yan sun gamsu da hukuncinsa, sun amsa hannu biyu. To haka Allah yake so mu ma in ya amshe wani abu a hannunmu, ko ya hana mu wani abu da muka nema, ko muna kan wani abu ya toshe ƙofar, to yana son mu nuna Allah ka isa, mun amsa, mun gamsu, mun ba da haɗin kai, ba mu da ta cewa, ba mu da turjiya, ba mu da ba mu yadda ba, ba wani gungunai, ba kai ƙara Allah wajen mutane. Don haka ya ce annabin rahama yana roƙon Allah, as'aluka rida, Allah ka azurta ni da gamsuwa ba'dal qada, bayan ka zartar da hukuncinka. Kun san ba kowa za a yi ma hukunci ba ya amshi hukuncin. Wani sai ya yi appeal, amma kun san God case me aka ce? Ban ji ba, ina turawan? God case? No appeal. Ƙa'ida kenan. Idan Allah ya zartar da hukunci to ba a ɗaga ƙara. Saboda haka wani shi har yanzu ba dai zai iya ɗaga ƙara ba, amma bai gamsu da hukuncin ba. Sai annabi ya ce ina roƙonka gamsuwa yayin da ka zartar da hukunci. Ina fata muna tare. Wa mimma yad'u al-mu'minu ila ar-ridha bil qada'i tahqiqu imanihi bi ma'ana qawli an-nabi sallallahu alayhi wa sallama la yaqdi Allahu lil mu'mini qada'an illa kana khayran lah. Yace yana daga abin da zai sanya ka sallama ma Allah, kai maraba da hukuncinsa. Ba fa ina gaya maka na samun da kyau ba, a'a, na rasawar abin ya fi ɗaci a rasawa. Ya ce to yana daga abin da ke sa mumini ya yi imani da sallamawa ga hukuncin Allah yayin da ya haƙƙaƙe imanin shi ga ma'anar ƙaulin annabi sallallahu alaihi wasallam da annabi ya ce la yaqdi Allahu lil mu'mini qada'an, Allah bai taɓa zartar da wani hukunci akan mumini ba illa kana khairallah, face wannan hukunci shi yafi alkhairi. Shi yasa zaka ji lafazi da ke cewa alkhairu fi makhtarahu Allah, alkhairi na cikin abin da Allah ya ce haka za a yi, a cikin abin da ya zaɓa. Wani ƙudusi wanda ban san ingancin isnadinsa ba aka ce yabna adama anta turidu wa ana urid wala yakunu illa ma urid fa in sallamta li fi ma uridu a'taituka ma turid wa in lam tusallim li fi ma uridu at'abtuka fi ma turidu wa la yakunu illa ma urid. Ma'ana ya kai ɗan adam, kana son samu, Allah kuma yana buƙatan ya zartar da tsarinsa a kanka. Ya ce kuma ba tsarinka Allah zai bi ba, tsarin Allah ya kamata kai ka bi. Don haka ko ka ƙi ko ka so ba abin da zai tabbata sai abin da Allah ya tsara. In ka sallama ma Allah cikin abin da ya tsara, sai ya taimaka ma ka samu zartar da abin da kake fatan samu. In kaukai ma Allah turjiya da tsarin da ya tsara, sai ya wahalshe ka akan neman tabbatar da naka tsarin, kuma ƙarshen ƙarshe ba abin da zai tabbata sai tsarin Allah, ko ka ƙi ko ka so, ko ka yadda ko ka sallama ko ka ƙi sallamawa. Don haka a naka buga-bugan ba wani abin da yake canzawa ma Allah. Haɗa huska, kwana ka ƙi cin abinci, yi yajin sallah, komi ba zai canza ba. Abin nan da Allah ya so sai ya tabbata. Saboda haka annabin rahma ya ce ina roƙonka ka bani gamsuwa idan ka zartar da hukunci a kaina. Ya ce ka san abin da duk Allah ya zarta a kanka to alkhairi ne. In asabatu sarra'a, in abin mai daɗi ne, shakara to sai ya yi godiya, kana khairallah, haka sai ya sa ya samu lada. Wa in asabatu darra'a sabara, Idan kuma abin mai ɗaci ne, mai takurawa, mai cutarwa, mara daɗi, amma duk da haka sai ya daure, kana khairallah, wannan ma sai ya zan alkhairi ne fiye da da bai daure ba. Walaysa zalika illa lil mu'min. Annabi ya ce ba wanda zai samu wannan sai mumini. Kun ga shi mumini in abin farin ciki ya samu, to zuciyarsa za ta maida abin daga Allah ne, sai ya zanto alkhairi akan alkhairi. In kuma akasi ya samu, duk da haka ba zai yi fito na fito da Allah ba, sai ya zan rasawa ya yi, amma ta jawo Allah ya jinjina masa, ya ɗaga martabar shi, ya samu ta ƙololuwa. Kun san me yake faruwa? Yanayin yadda musiba ta zo ma mutum, idan ya amshe ta hannu biyu da zuciya na tsatsiya, to jinjinar da zai samu daga Allah har tafi wanda za a ce ma an bashi ya ce alhamdulillah. Eh, an bashi ya ji daɗi ya ce alhamdulillah, amma tsakaninku da Allah, yadda zuciyar wanda yake cikin ibtila'i da jarabawa take liƙuwa da Allah, haka zuciyar wanda ya samu aka fallala masa komi na tafiya wala-wala, haka take liƙuwa da Allah? Ba ɗaya ba ne. Shi sanya wani lokacin Allah ta'ala ƙaunarka na ka zo ka same shi ka yi makarairaice, yakan sa Allah ya wurga maka ‘yan aike su je su zo da kai. Akwai wanda za ku samu in ka gan shi a sahun gaba, to wallahi saiti ne ya goce. Tabbas, kuma bari ka ga saiti ya tafi, ba za ka gan shi ba, kuna ta turere ne a cewa nan gurina ne, a'a wallahi ka yi kaɗan, gurina ne. Saboda haka Allah yana da hikima, idan ya so ya ji muryarka sai ya wurga 'yan aike sai su je sai su zo da kai. A kai ma sammaci. Da saiti ya goce sai ka ga mutum da dogon carbi tsawonsu ɗaya ya zo sahun gaba, asuwaki kuwa damtse guda, bishi kaɗai, ustazu. Yau ake so a nuna maka mu kam alhamdulillahi babu abin da muka rasa, saboda haka ba yadda za a yi a tafi a banni. Amma mu daina ganin kamar mu masu wayo ne, ba mu tunawa da Allah sai matsaloli sun taso. In so samu ne a ce kullum kai na Allah ne, ko da daɗi ko ba daɗi, shi ya fi. To mu tafi. Ya ce waje a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wasallam fasa'alahu an yusiyahu wasiyatan jami'a mujiza. Wani mutum ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yi man wasiya, wasiyar ta zamanto shakurkundum amma a taƙaice, ta tattaro amma ta zo a jumlace a taƙaice, kar ta yi tsawo. Faƙala sallallahu alaihi wasallam la tattahimillaha fi qada'ihi. Ya salam, na Allah ku ji ba jumla. La tattahimillaha fi qada'ihi, fi qada'ihi. Waye ya tsira? Me ma'ana? Kakka tuhumci Allah in ya zartar da hukunci a kanka. Kakka me? Kakka tuhumci Allah in ya zartar da hukunci. Shi Allah ba ma a cewa ni wai me yasa ya wai me yasa ni ya Allah. Duka mutane na kan ma kai wannan. Kakka tuhumci Allah a cikin hukuncinsa. Wannan shine mafi girman tsoron ruwan nasiha da manzon Allah ya dunkule ma wannan bawan Allah. Kuma fa tuhuma Allah cikin hukuncinsa, hatta za ku ga a yanzu a zamani in an yo ka gajere ka ga wai me yasa Allah ni gajere, kowa dogo. In an yo ka dogo ka ga wai me yasa Allah ni dogo, kowa an dan saisaita shi. In an yo ka mai ƙiba, wai me yasa Allah ni mai ƙiba, kowa jikin shi sawai sawai. In an yo ka siriri, wai me yasa Allah ni siriri, kowa jikin shi murtuk. In an yo ka baƙi dulum, wai Allah me yasa ni baƙi, kowa na da ɗan haske. Kuma ko baka ce haka ba, yayin da ka kama bleaching alama ce kana cewa Allah baka iya ba, bari in nuna ma yadda ni nike son Hukuncin ka ya kasance a kaina. Saboda haka wasu hatta halitta Allah suna ganin ba haka ba ne ya kamata Allah ya zarta a kansu. Haka nan akwai wanda za ka ga cewa abin da yake kyama shi gidan ma da aka yi shi, wai Allah a rasa inda za a haihu ne sai gidan wannan gayan. Mahaifin shi ne wai wannan gayan. Shi so ya da a ce gidan Dangote za a haihu shi. Dangote kai, wato ka samu matasa ka sha mamaki. Shi mahaifin ma yana ganin ba irin shi ba. Ko kun san akwai yarinya da za ta ce ta shirya fati amma ba ta son mahaifiyarta a gurin, kan ma a ga kalan mahaifiyar. In by mistake wasu suka ce wai wannan fa, ta ce wallahi mai share gidanmu ce. Kada a ce tana da alaƙa. Saboda tana jin wannan bai kamata a ce ita ta haife ni ba kwata-kwata. So haka shi ma mahaifi, musamman Allah ya taimake ka baka da samarin banki, ka shiga uku wajen 'ya'yanka. Gani suke yi tsam, baba ba shi ba ne zubin da ya kamata in zo duniya ta hannun shi. Kawai dai ta faru ba yadda aka iya. Amma ni wallahi wannan gayan da yadda za a yi da ba haka za a yi ba. To shine yake cewa mafi girman nasiha, kakka tuhumci Allah akan yadda ya so, akan yadda ya zartar, akan yadda ya tsara. Ka fara tunanin me yasa ba kai baka ma isa ka ce ma Allah me yasa ba. La yusalu amma ya fa'alu wa hum yusalun. Allah ba a ce mashi dan me. Ya kai matsayin da duk abin da ya isa, kuma ba mai masa turjiya, dan da kai da abin da ka mallaka duka na Allah ne. In ka gane haka za ka zamna lafiya. Amma yayin da kake neman ka ci gyaran Allah, ka shiga uku kuma ka gamu da matsala, kuma ka gama ƙona zuciyarka ba abin da zai canza. Yadda Allah ya so haka za yi. Mun ji nasiha? Mu riƙe ta, la tattahimullaha fi qada'ihi. Kakka tuhumci Allah a zartar da hukuncinsa. Qala Abu Darda, inna Allah idza qada qada'an ahabba an yurda bihi. Shi Allah idan ya zartar da hukunci yana son ya ga kayi maraba da hukuncinsa. Haka yake so, ya ga ka amshi yadda ya tsara ɗin nan. Ba ka nuna kai baka gamsu ba. Wa qala Ibn Mas'ud, inna Allah bi qistihi wa adalihi ja'ala ar-rawha wal faraha fil yaqini war ridha. Ibn Mas'ud ya ce Allah da adalcinsa da luɗufinsa ya sanya yarda da farin ciki da za ka samu wajen karɓan tsarin Allah da hannu biyu kuma cikin cikakken yaƙini ba da shakka ba. Ya sa wannan shine nasarar mumini a duniya, haka lahira. Waje alal hamma, kun ji wancan nasarar mumini a duniya da lahira ita ce cikin me? Amsar tsarin Allah hannu biyu kuma cike da yaƙini, babu shakka babu kokwanto. Wannan shine sirrin farin ciki. Ku yi haƙuri, ba duka hawan jini ba ne ba yake larura. Ku yi haƙuri, ba duka tension ba ne yake da sunan ƙaddara. Wani garin karo da hukuncin Allah kake zuwa ka jawo makanka. Kai Allah ya tsara abu ya tafi haka, kai kuma kana ga ba haka za a tafi ba, kana ta kokowa sai an canza, Allah yana ba za a canza ba. A garin haka haka je ka rasa kanka. Kun ji ɗaya? Shi yasa ya ce waje alal hamma, a daidai sadda aka sa duk matattarar baƙin ciki da damuwa, wal huzna da baƙin rai, yana nan ƙarƙashin fishakki wa sakhab, cikin rashin yaƙini game da tsarin Allah da kuma hushi da hukuncin Allah. Da haka sai ka samu mutum cikin baƙin ciki, ba komai ba ne ba illa gani yake kamar ba fa haka ake abin nan ba. Wai wasu suka ga wani bai iya ma turanci ba amma kuɗi kamar za su tunkuɗe shi. Kun san me suka ce?
Wai money misrod. Kun san money misrod? Wai kuɗi sun yi ɓatan kai. Banda shiriri ya wannan daƙiƙin ko sunan shi bai iya rubutawa. Ga mu da muka ji turanci kamar Mungo Park. Amma shi shi ke da kayan, mu kuwa an ban mu da ɗaura ƙugun haka kawai babu ko kwabo. Gaye har gaye, ga kwalayen digiri barkatai, amma na kari na neman ya zama matsala. Ga kuma wani wanda shi ko firamare bai yi ba, amma Allah ya ce shi ne, kuma a haka ake. In an zo an ce, "Alhaji, ina ake sa hannu?" Ya ce, "Wallahi ni ban iya sa hannu ba, sai dai ku kawo tawada in dangwala in danna." Kuma dole a haka za a yi, shi ne mai kuɗin. Bai iya turanci ba, ya ce maku, "Kun ga wannan? Sunanta," a ce dola America, ya ce tana jin yaren duniya duka, ku je da turancinku, ni kuma duk inda na nuna ta za a gane maganar da nake. Ka gama turancinka a ce, "Come again, maimaita." Amma shi da ya faɗa za a ce an gane, ba sai ya yi na biyu ba. Farradi, wanda ya yarda da tsarin Allah, la ya tamanna gaira ma huwa alaihi, ba zai taɓa fatan wata rayuwa da ba wadda yake cikinta ba. Ba na ce muku ba ba ka fatan ci gaba a rayuwa, amma kai fatan ba yadda Allah ya so ka ba. Kana fatan wata rayuwa da ba ita ba ce tsarin da Allah ya tsara maka, ka wahala. Saboda haka aka ce wanda ya gamsu ya sallama ya amshi tsarin Allah, la ya tamanna ghaira ma huwa alaihi, ba zai taɓa gurin ko ba zai taɓa fatan ko ba zai taɓa hararen wata rayuwa da ba ita Allah ya ƙaddara mashi ba. Min shidda wa raha, ko dai tsanani da yake ciki ko walwala da yake hange, duka ba za ka taɓa samun zuciyar shi na kwaɗayin harare-harare ba. Shi sa hadisi ya ce, kakka kalli wanda ya fi ka a harkar duniya, ba za ka gode ma Allah ba, amma kalli wanda ka fi. Kuna jin wani mai waƙan turanci yake cewa yayin da kake koken kai ƙafar ka ba takalmi, wani ma ba tafin ƙafar gaba ɗaya, bai ma da ƙafar tafiyan. Saboda haka taka mai sauƙi ce. Haka sadda kake ganin cewa kai kana fama da ɗan abin da za ka ci ne na yanzu, to wani kuma yana can asibiti ma ko an kawo ba zai iya ci ba. To duk abin da Allah ya tsara a rayuwarka shi ne mafifici, ko ka sani ko baka sani ba. Kaza ruwiya an Umar wa Ibn Mas'ud wa ghayruhuma, wa qala Umar ibn Abdul Aziz: asbahat wa mali sururun illa fi mawadi'il qada'i wal qadar. Umar ɗan Abdul Aziz ya ce, na waye gari ba abin da ke faranta mani rai illa in gano ƙaddara Allah a kaina in farin ciki da ita. Ni kullum bana murna da komai sai in na lalubo wannan abin fa ƙaddara Allah ce a kaina, to shi kenan. Dan haka ya ce, faman wasala ila hadhihi daraja, duk wanda Allah ya ɗaukaka har ya kai wannan daraja, kana aishuhu kulluhu fi na'imin wa surur. Zai rayu rayuwa cikin walwala da ni'ima da farin ciki da ba a iya misalta shi. Sai a ce wai wane ba ko kobo, amma ka gan shi ba da wata damuwa. Saboda me? To ya san ma asabahu lam yakul li yukhti'ahu wa ma akhta'ahu lam yakul li yusibahu. Qala Allah ta'ala: man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Ce wanda yayi na ƙwarai, namiji ne ko mace, a halin imani da sallamawa da yin Allah, za mu ba shi rayuwa mai daɗi, rayuwa mai cike da walwala da nishaɗi da annashuwa. Wani za ka same shi ya zamna ya yi tagumi, akramaka Allah, lafiya? Wallahi abin ne nake ta ganin ni kam anya kuwa. Garin nan za ka ga motoci masu tsada, amma masu hawa ko sallah ba ta dame su ba. Wai garin nan a fi ka gida, a fi ka mata, a fi ka mota, kai! To ya za ka yi, bawan Allah? An fi ka gidan, an fi ka mata, an fi ka mota, sai me? In bai kaddara maka wannan ba, ka yi haƙuri. Ba yana nuna kai ba kowa ba ne ba, kuma bai da kamata ma ka ɗauki kai ba kowa ba ne. Qala ba'du salaf, Alhayatu tayyiba, ya ce nan fala nuhiyannahu hayatan tayyiba, za mu rayar da shi rayuwa mai daɗi. Ya ce ma'anar rayuwa mai daɗi hiyar rida wal qana'a. Kun ji biyu. Ya ce rayuwa mai daɗi shine zuciyarka ta amshi tsarin Allah, sannan a same ka mai ƙana'a. Ai an san ƙana'a shine ka ji wannan da Allah ya yanko ya sa shine rabona, ni kam ya gamsar da ni, ba na harin sama da haka. Kaga rigar nan ta wuyata ta ishe ni, na gamsu. Dan na ga wani da boil ko wani kaza kaza, ban raina kaina akan cewa ni ban da wata ni'ima, shike da ni'ima. Ai ba tsirara nake ba. Saboda haka ƙana'a shine ka ji ka gamsu da ɗan abin da Allah ya baka, baka hare-hare da buge-buge. Wani basussukan da muke ci har su kai mu tsaka mai wuya, wallahi ba rashi ba ne ba, kawai ƙoƙarin fashion ne, kai ma sai ka faso gari yadda gayan nan ya faso. Ko ƙoƙarin a'a, yanzu kana da mota 2015, kaga wata sabuwa ta fito 2025, saboda haka bambancin su fa trafficator ce kaɗai, amma yanzu hankalinka ya tashi sai kai ma ka shiga model, ba ƙana'a. Saboda haka so ake yi ka ji cewa ko yaya abu yake a zuciyarka ka gamsu. Ya ce hanya mafificiya, ma'anar rayuwa mai daɗi shine Allah ya sa ka amshi tsarin Allah hannu biyu, kuma ka bai wa zuciyarka haƙuri da irin tsarin da Allah ya ƙaddara ka a kai. Ka rinƙa ba ta haƙuri ta gamsu ta tsaya a nan. Kaga matan nan taka ita ce rabonka, ba ka harinta haram komin kyanta, domin ga halallinka, ka gamsu kana da ƙana'a a nan. Haka nan ɗan abin da kake amsa na salari, ko da yaya yake, shine halallinka, ba ka hare-haren sai kai ma ka shiga gabjejiyan mota, kai ma ka yi gida a babbar unguwa GRA ta manya, duk akan me? Abinda duniyar temporary ce, tsuguna ake, wucewa za a yi. Wannan su ne guda biyu aka kira hayatan tayyiba: ka yi maraba da tsarin Allah, kuma ka bai wa zuciyarka haƙuri ta gamsu da abin da take a kai na rayuwa, ba hare-hare da hange-hange da ƙoƙarin kai ma ko meye ko meye da jefa kai cikin rigima. Wa qala Abdul Wahid ibn Zaid: ar-ridha babullahi al-a'zam wa jannatu dunya wa mustarah al-abidin. Yace samun amsar tsarin Allah da hannu biyu da zuciya buɗe aljanna ce a duniya, ba kowa ya san da ba. Kun ji? Aljanna ce a duniya, amma da dama sun haramta ma kansu wannan aljanna. Saboda duk a cikin bige-bigen sai na zama ake karewa, ba a kuma zaman ba, kuma ba a haƙuran ba, kuma ba a natsu ba, kuma ba a samu kwanciyar hankali ba. Ka kwanta ka kasa bacci, kana ta jujjuyawa, kana kallon wai yanzu a ce ba ni ba ne da kaza, wai ba ni ne kaza ba. To bai tabbata ba cewa kai ɗin ne, kuma Allah bai ƙaddara ba, sai me? Don haka ya ce amsar tsarin Allah hannu biyu aljanna ce a duniya da da dama sun haramta ma kansu ita. Sannan shi ne mahuta ga bayi, da za su gane, da za su fahimta. Babu hutu ga bawa irin ya karɓi tsarin Allah hannu biyu, ya karɓi ƙaddara Allah, ya karɓi hukuncin Allah hannu biyu da zuciya buɗe, babu wani ƙunce-ƙunce. Kun san akwai wanda zai yarda amma raina ɓace. Kwatankwacin yadda na yi muku misali da masu handset, na san wannan misalin zai tafi tare da ku. Wancan da aka amsa ran shi ɓace, amma dai ba yadda ya iya, baba baba ne, bai buguwa, sai dai a sa mashi ido. Amma fa ran shi ɓace yake. To kwatankwacin mai amsa ƙaddara Allah bai bai wa zuciyar shi natsuwa ba kenan, a dai cikin ƙunci da takura yake. To wannan cikin jahannama ya wurga kanshi a duniyance. Amma wanda ya amshi abin hannu biyu da zuciya yalwatacciya da gamsu, wala ko bacci ba zai kasa yi ba.
A ce iye ji wani hadda min shari kamar ba shi ba ne bala'in nan ya sauka mawa. To sai me in na ƙi bacci Allah zai canza abin da ya niyya ne? Kai ji wani hadda cin abinci da wai a ƙaro mashi a cikin wannan musiba. To sai me in na ƙi cin abinci sai Allah ya ce a'a a canza? Ji wani har hira ake da shi wani abu zai canza? Don haka ana son ne ka yi kama da wanda yake son in ya zartar da hukunci ma ɗansa ya ga ɗan bai nuna hushi ba. Haka kai ma za ka yi ma Allah in ya zartar da hukuncinsa a kanka, kakka nuna hushi, kakka nuna abin ga irin turjiya da rashin yadda. Allah sa mun gane. To insha Allah a nan za mu yada zango, amma kan maganar yarda da ƙaddara wallahi akwai sauran aiki, akwai sauran magana, akwai sauran abin ga shauɗi mai tsawo wanda za mu ƙara a gaba, wanda shine kusa da ƙarshe-ƙarshen wannan hadisi. Allah ya ba mu ikon yadda da tsarinsa a dukkan wani hukunci da ya zartar a kanmu, mai daɗi ko mara daɗi. Na'am. Ɗaya, biyu, uku, nan wajen huɗu. Ina na biyar mai mara. To ba za mu ƙara ba daga kansu. Malam. Wa alaikum salam. Za ka iya rabbana, za ka iya Allahumma, za ka iya ya Allah. Dukkan wannan mabuɗin addu'a kowanne za ka iya sa shi. Amma in kana cewa hadisi ne, to ruwaya ta ce naddara Allahu ra'an sami'a minna maqalatan fawa'aha wa ballagaha kama sami'aha wa rubba muballagin aw'a min sami'in. Ma'ana in kana zuwa a hadisi ne ba ka ƙara Allahumma, ba ka ƙara rabbana, yadda annabin rahma ya faɗa ba ƙarin harafi ko canza harafi, haka za ka faɗa iya yadda ya faɗa. To wannan shine ka isan ma da ma'aiki abin da ya faɗa yadda ya faɗa. Amma kai a naka a yayin da za ka sauya abin a babin addu'a, za ka iya ƙara abin da ya sauwaka. Na'am, bismillah.
Ni dai na yi imani da kaddara, amma kuma ni na kirkiro.
Me yasa?
Dalilin la yuhibbullahu jahra bisu. Sannan kuma ina ganin in ba kotu na kai shi ba, A'a, ba zai bayyana cewa azzalumi ba ne.
Eh, ba zai baka ba.
Saboda damfara ne.
A cikin wannan aya da ka kawo la yuhibbullahu al-jahra bis-su'i, Allah ya ce illa man zulima. Wannan togacin ya sa malamai suka ce gulmar da za ka yi da wanda ya zalunce ka a gaban alkali an yafe ma, don ba za a san amma ba daidai ba sai ka bayyana wannan matsayin. Don haka ba gulma ba ce yayin da ka kai ma wanda zai amsan ma haƙƙin ka ka masa bayanin zaluncin da aka maka. Mun riƙe wannan? Saboda haka ba kai laifi ba, kuma bai karo da ƙaddara ba.
To shi ne malam.
Kuma?
Sai wancan la tankihim Allah. Shi kuma La tankihim Allah.
La me? Ku kun ji me ya ce? La tankihumullah.
La tankihim Allah.
Ay la tattahimullaha fi qada'ihi. Eh.
To sai idan ana kira na akan kaddarar da ta same ni misali, na ce to ai ma araftu dhunubi mukhalafa. Misali bana ban san ko na yi wani laifi ba ne a ɓoye. Wannan yayi ya zama na yi.
Ya zama gungunai.
Eh?
Ya zama gungunai. Kamar ne a ce na yi misali da iyaye da 'ya'yansu saboda ba a buga misali da Allah. Uba ne ya amshi handset. Me ka faɗa a cikin maganarka?
Na ce to da aka kira ni sai aka ce kaddara ce, sai nake cewa to ni ban san ko na yi ma Allah wani laifi ba ne a ɓoye.
Yawwa, to ka gani sai aka ce wai wane an ce mahaifinku ya ƙwace maka waya. Me ya faru? Sai ce wallahi ni ban sani ba ko na yi mashi laifi ne. Cikin wannan ladabi ne ko saɓawa? In kun kira shi saɓawa to ka kai ma Allah. In kun kira shi ladabi to ba komai kai ma Allah. An gane? Na'am, to sai wa? Bismillah.
Yawa malam, ka yi magana akan idan an yi rasuwan nan za a ga wani yana abin da yake so. Misali daga cikin iyayensa sukan zo suna wasu faɗa, to su har su ce ya bar gidansu saboda shi bai ji wannan zafin mutuwan ba, shi kuma ya hukuncin sa?
Abin da ya shafi iyaye Ku yi haƙuri, abinda ya kamata mu gane, ana son idan kana da wata fahimta wadda ta sha bamban da ta iyayenka a ɓangaren addini, to a fara karantarwa da ilmantarwa kafin a ɗauki mataki. Kuma ka sa kanka a tunaninsu, kar ka sa su a tunaninka. In ka sa su a tunaninka za ka ga sun ma ba daidai ba. Amma in ka sa kanka a tunaninsu za ka ga abin da suka yi suna da uzuri. Mu yanzu duk yadda malamai ke yawan nanata cewa zaman amsar gaisuwa zama ne na tara zunubi, zama ne na gulma, zama ne na cin dukiyan marayu, zama ne na kashe wando da rashin fita kai hidimarka. Akan wannan malamai suke ganin muninsa ya fi alkhairansa yawa, amma sai ka ga iyayenka ba haka suka fahimta ba. Su suna ganin amma mutuwa ka ƙi zamna wannan kamar baka damu da mamacin ba ne. Ba wata sunna, kawai baka ɗauke shi da muhimmanci ba. Yau aka yi mutuwa kuma ka hita kasuwa tab ɗijan. Ai suna ganin kama wannan ba musulmi ba ne. To tunda ka fahimci suna da wannan fahimta, ba za ka ce ba duk su je su ƙone su babbake, ba ruwanka, kai abin da ka fahimta za ka ɗabbaka. A'a, iyaye iyaye ne. Wa sahibuhuma fi duniya ma'rufa. Aka ce ko sun sa ka shirka, bai hana ka kyautata zamantakewa da su, amma dai a shirkan fala tuti'huma. Kakka masu da'a wajen yin shirkan, amma ka kyautata wajen mu'amala da su. Dan haka ka ce sun ce tunda baka damu da mutuwan mamaci ba, ban ma gidan. Sai ka ba su haƙuri, ƙala salamun alaika sa astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Haka Annabi Ibrahim ya gaya ma mahaifinsa. Wannan zai sa ku gama lafiya cikin aminci ba tare da ka yi fito na fito da su ba. In Allah ya taimake ka, ko ba za ka iya karantar da su ba, sai ka nemo bidiyon wani malami da ya yi karatun, ka yi yadda za a yi su ji. Inda rabo sai ka ga sun ce, kaga yaron mu da ba mu fahimce shi ba, ashe kaga abin gashi nan a karatu. Shikenan, Allah shi ma albarka, magana ta wuce. Amma yayin da suka fahimci wai kai ma kana da ja, kai ga ustazun ƙarshen zamani, kun saki gemu, kun ɗangala wando, ku ne ma 'yan aljanna, kowa ɗan wuta ne, to ba gidan. Kaga kila kai ka ja ma sunna, amma ba haka bane manufa. Sai dai tunda ka biyo abin ta irin wannan kwasan karan mahaukaciya, to za a nuna ma fa haihuwa ka akai, ba kai ka kawo kanka duniya ba. So shi yasa ana buƙatar hikima da ɗan dabaru wajejen isar da saƙo. In ka ga ba a gane ba, ka haƙura da fahimtar ka, a bi a hankali yadda za a ce an rabu lafiya. Na'am. Bismillah, akramakallah.
Mafi yawa abubuwan da ke faruwa wajen tuƙin mota, sai ka fahimci mutum ya yi tuƙin ganganci.
Eh.
Ya kai ga ma motar. To a nan wurin za a yi mutum zai ɗauko ƙaddara ko saboda mafi yawa abin da ke faruwa sai ka ga abin wannan ke sa mutane suna ganin cewa ana ƙyale su sai sun yi.
Na'am. A mai tambaya na cewa galibi za ka ga wasu sukan ja ma asara. Kamar kana tafiya da mota ka, wani ya shararo tashi babu hon, babu wani ɗan sassauta, kuma ya ga wanda zai kutsa ba zai ishe shi ba. Amma ya kutso haka nan ya gogan ma mota. To da ya sako sai ya fara nuna ma wallahi ƙaddara ce, Allah ne ya ƙaddara, kuma ka ga abubuwa wa ma ƙadarullah hakan ƙadarihi. To yanzu ka goyi bayan wannan? A nawa fahimtan akwai sakaci, kuma Ƙur'ani ya nassa sakaci ba ƙaddara ba ce. Ya ce wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. In ka ga wani mummunan abu da ka ga sakacinka ya jawo, to fa kanka ne kai ka yi abun nan. Saboda haka akwai ƙaddara, akwai kuma sakaci. To duk abin da ya bayyana a sakaci ne, to babu dalilin da za ka yadda da wani ya ce ma ƙaddara ne. Sakaci sakaci ne kuma kowa ya yi shi. Saboda haka In kana son a toshe ƙofar gobe kada haka ya ƙara maimaituwa, to sai an ɗauki hukunci mai tsanani akan wanda ya yi sakacin nan. Shi yasa da akwai doka yadda ya kamata ana amfani da ita a ƙasa, to za ka ga in abu ya faru da ka kira jami'in tsaro inda yadda ya kamata ne, to za a tsare wanda ke da kuskure da sakaci. Misali, a ƙa'idar tuƙi akwai inda za a ce sakacinka ne, akwai inda za a ce sakacin shi ne. So in aka gano wannan, so da za a ce a zartar da kaza, to bai kamata kai ka ce kada a yi ba, domin wannan ya bai wa mai sakaci damar gobe ya ƙara. Me ya sanya Allah ya ce wanda ya kashe a kashe shi? Kun ga a Bature na ganin ai asara biyu ne, amma shi Allah Ta'ala ya ce walakum fil qisasi hayatun. Yin ƙisasi shine zai jawo wasu su kuɓuta daga suma a taɓa nasu rayuka. Don wanda ya san in ya kashe za a kashe shi, to zai haƙura ba zai kashe ba don shi ya rayu. To haka ma wanda ya san in ya ma ɓarna zai biya, aljihun shi zai gaya masa, zai haƙura ya bi a hankali har ku kai ga inda za a rabu, ka yi nan ya yi nan, shi kenan haƙuri ya jawo an yi nasara. Amma kukutsowar da ya yi da rashin yadda da rashin gamsuwa da rashin natsuwa ya jawo ya ma ɓanna, ka kuma tsaya tsayin daka, wannan ba kuskure kai ba kuma ba daidai ba ne ba ma ka yadda da ƙaddara. Domin wannan ya sa wani ya yi can an ce ƙaddara ne, can ma ya yi an ce ƙaddara ne, yau ma sai ya yi da gangan ɗin don ya san duk za a ce ƙaddara ne. Shi yasa ku lura a cikin alƙalai akwai wanda aka ɗora a matakin in aka kawo mai yafiya ma wani lokaci za a iya tuhumar shi har a ladabtar da shi. Me yasa? Allah ya sanya ƙisasi ba don kai da aka yi ma laifin ba, don ɗaukar matakin wani kada ya yi ganganci ya yi irin wannan abin. To sai mu yi ƙoƙarin nuna kamar mun fi Allah tausayi. Shi Allah ya ce a ɗau mataki, kai kuma sai ka ce na yafe. A haka sai ya zamanto in so samu ne a ladabtar da kai, a bulale ka, a nuna ka fi Allah tausayi ne. Shi Allah ya ce a ɗau mataki, kai kuma ka ce ka yafe. Ba laifi ba ne ka yafe, amma yafiyar takan sa haka zama gaula su su su, wanda yafiya yau yafiya an jima ta sa har wani ya ganka a matsayin wanda bai san haƙƙinsa ba, bai san ‘yancinsa ba, bai san abin da ya kamata ya ɗauka na matakin doka ba. Amma yayin da ka san koma na kai gaba ba abin da zai faru, je ka kai da Allah, ni dai na san ka ƙware ni. To har gara wannan ma da ka ce ba komai ba komai, ƙaddara ce, ni ma za ta iya faruwa da ni, kuma ya ta yana ma dariya, ya san baka san kanka ba ne shi yasa. Amma a nan zai nuna maka a yi haƙuri, a yi haƙuri. Musamman waɗanda za ka ga suna tuƙin ganganci, wanda da gani wannan duk abin da ya faru bai kamata ya kira ƙaddara ba. Shi yasa a ƙa'idar dokar tuƙi akwai irin tafiyar da kake da sunanta ganganci ga duk abin da ya faɗo, don ba za ka iya controlling kanka ba. Sannan akwai tafiyar cikin gari, akwai tafiyar daji. A dajin ma ana zane-zane kan hanya, in ka ga irin kaza to ka ɗan ɗaga ƙafa, ba a overtaking nan. Kaza kuma akwai yiwuwar masu gittawa, saboda haka ka sassauta. Duk irin wannan abubuwan na dokoki za ka ga mutum ya ƙi bin su, amma in abu ya faru ya ce ƙaddara ne. Sheikh Uthaymin a wani littafi nashi ya kawo fatawa cewa inda za a auna motarka da tafiyarka da irin yadda kake taka ta, a gano babu wani sakaci a cikin tafiyar, birkin ka lafiya lau, kuma kana tafiya daidai irin kilomita per hour da aka tsara, baka wuce haka ba. Sai wani ya zo ya faɗo maka ta yadda baka da wani controlling na yi, ƙarshe dalilin haka ya rasu, ya ce ko kafara ba abinka. Kun ji yadda na ce? Ya ce ko kafara ba abinka, don ba yinka ba ne, ba wani sakaci cikin al'amarinka ko ɗaya. Amma yayin da aka auna aka gano akwai wani abu na kuskure wanda ya faru, ba ka yi niyyar kisa ba ne amma ya jawo mutuwa, sai ka yi kafara, shi ake ce ma kisan kuskure. An gane bambanci? Yawwa.
Don haka wannan tambayar malam ita ta jawo duka wannan bayanai, da fata Allah ta'ala ya ganar da mu. Ina gana amsa mutum huɗu. Hausa kai ma kana layi? Ko yanzu ka ƙirƙiro? To, bismillah.
Malam, ganin kaddara ne ko maƙwabci ko ɗan uwa yana da mara lafiya ko ɗansa ko matarsa, sai ka ga bai gaya ma kowa sai shi. Wani lokaci za ka kana kusa da shi, amma sai idan by mistake za ka gane yana da mara ciwo. Ya wannan yake?
To, akwai sanarwa ta ƙaddara da ake son in har ya kama abu ne da shari'a ta ce a sanar, to kai za ka yi shi gwargwadon level ɗin da zai tsaya a sunan sanarwa. Amma ba a son kai ƙara Allah wurin mutane, ba a son sanarwa da sunan ƙorafi ko da sunan tallata Allah bai man adalci ba, jama'a ku tattaru ku man adalci. Saboda haka sai ya ce wani maƙwabci ne ƙaddara za ta samu, amma bai sanar da kowa, sai haka nan cikin bincikenka ka gano ƙaddara ta faru da shi. Wannan ya kyauta, mukan ji haushi. Amma idan har sanarwan nan ba wata larura ba ne sai ya sanar da kai, har ga Allah matsayin shi ɗaukaka ne na ƙin sanar da kai ɗin, don sanarwar za ta zama ƙorafi. An gane mai na bayyana? Amma yayin da sanarwar ta zanto shari'a ta yi umarni da a yi ta, sai bai ba, to ka iya gyara masa kuskuren me yasa bai sanar da kai ba, saboda kaza da kaza da kaza. Amma ko shi kada ka ɗauke shi a matsayin maƙiyi ko abokin gaba ko kuma wani wanda bai ɗauke ka da mahimmanci ba, duk abin bai kai nan ba. Dan in ya sanar da kai ma bai wuce ka ce Allah shi kyauta ba. Iyakan nan, yanzu da za a ce maka kwatanta abu biyu, abu nawa na ce ‘yan uwa? Samu takarda, sai ka sanar da al'umma Allah ya azurta ka da sabuwar mota dal a ledarta. To rubuta mutum nawa ya kira ka ya yi ma murna. Ana ji na ko? Bayan wasu watanni Allah ya sawwaƙa sai ka gabza haɗari ta condemn. Yanzu sanar da jama'a motan nan da na saya ai ta yi condemn, to kuma nan rubuta ka ga mutum nawa zai ma jaje. Ku gaya min tsakanin biyu wanne za su fi yawa? Na'am? To wallahi wani jajen dariya ne kawai dai ka ji ta mutum ne. Wani ma zai kira ka ne ya ji wai baka haukace ba dama har yanzu kana iya ƙirga 10 daidai. Shi yasa galibi masu jaje sun fi yawa fiye da masu murna. Amma a tsakaninku da Allah wanne ya kamata su fi murna? In dai da gaske ne ka samu ci gaba, ai ya kamata a fi nuna maka farin ciki. To ana hassada ba a so ba, kuma ba za a ce ba a so ba, sai a yi gum. Amma ana jin ka rasa, sai ka ji kira ko ta ina, kira ko ta ina. Wani dariya yake, wani murna yake a ran shi, alhamdulillahi ɗan iska. Saboda haka ku gane wannan ɗin, saboda haka wani abin da ka gaya ma jama'a gara ka yadda da Allah ne ya ƙaddara maka kai shiru. Ciki inda maƙiyinka baka sa shi jin daɗi ba dan bai ma sani ba. Inda masoyinka baka sa shi baƙin ciki ba dan bai ma sani ba. To banda su waye ya rage? Ka gane kai? Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil.